Ga Allah. Wannan ya nuna idan mutum ya yi sujuda, sujudu tilawa, ga abin da zai faɗa nassin Alƙur'ani. Idan kana karanta Alƙur'ani sai ka izo wajen sujuda kamar wannan aya, idan ka karanta ta ya kamata ka yi sujuda, amma ba dole ba ne. Akasarin malamai sunna sun tabbatar da wannan, ko a sallah ko a tilawa, sujudar tilawa ba dole ba ne. Fahimtar akasarin malaman sunna kenan. Idan ka yi sujudu tilawa, me za ka faɗa? Ga abin da Allah ya karantar da mu: kharru sujadan, sai me? Sabbahu bihamdi rabbihim. Yaya ake tasbihi bihamdillah? Subhanallahi wa bihamdihi. Shikenan, in kai sujudu tilawa, wannan shine zikirinka. Akwai nau'ukan zikiri da aka samu. Duk wani zikiri da ake a sujuda, idan mutum ya sujudu tilawa ba laifi ba ne, amma wannan shine kai tsaye abin da Allah da kansa ya faɗa. Saboda haka wannan zikiri shine number one. Don mutumin da ya sujudu tilawa, abin da ya kamata ya subhanallahi wa bihamdihi. Allah maɗaukaki.